Ƙwararru sun ce auren wuri yana tasiri ga lafiya da rayuwar 'ya'ya mata. Alƙaluma sun nuna cewa yara mata da aka aurar da su a ƙananan shekaru sun fi kasancewa cikin haɗarin fuskantar cin zarafin aure, sun fi kasancewa cikin haɗarin kamuwa da cututtukan zuciya, cututtukan da ake kamuwa da su ta hanyar mu'amalar aure, matsalar taɓin ƙwaƙwalwa mai tsanani da kuma matsalolin haihuwa. Bari mu garzaya ƙasar Mozambique, inda ake aurar da mata 4 cikin 10 kafin shiga shekaru 18, bisa wani sabon bincike da cibiyar ƙididdiga ta ƙasar ta gudanar. Wannan lamarin da ya saba doka yana da wuyan denawa, sannan akwai haɗari tattare da duk wanda ya yi yunƙurin kaucewa lamarin. Ga rahoton Andre Baptista.
A garin Manica da ke tsakiyar Mozambique, wannan yarinyar mai shekaru 11 a duniya na da juna biyun wata 4. Yarinyar, wadda ba ta son bayyana sunanta bisa dalilan tsaro, ta ce an yi mata auren dole bayan da aka yi mata fyaɗe.
Wakaya kugwejera chini.
Ina gidan mamata, bayan da ya iso gidan ya karya ƙofar, sannan ya kawo ni nan Mozambique daga Zimbabwe. Ya yi min fyaɗe, ya raba ni da ɗiyaucina, ya yi min ciki. Shekaru 18 ne mafi ƙarancin shekarun aure a Mozambique. Amma wani sabon bincike da hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta fitar a watan Yuli ya ce 'yan mata 4 daga cikin 10 ana musu aure kafin su cika shekaru 18. Sannan akan samu juna biyu daga irin wannan auren wurin, inda kashi 3 daga cikin 100 na 'ya'ya matan da ake ma auren wurin kan zama iyaye suna da shekaru 14 kacal a duniya. A shekarar 2021, lokacin da take 'yar shekaru 16 a duniya, Pony Francis ta yanke shawarar barin aurenta. Mijinta ya ƙi amincewa da rabuwar, inda ya hayar wasu mutane don su kashe ta.
Logo, quando eu saí de casa com duas meninas, nós
Lokacin da na bar gida zuwa makaranta tare da wasu 'yan mata biyu, mun gamu da maza biyu a hanya, waɗanda suka girme mu. Ɗaya daga cikinsu sai ya cire riga, ɓoye da wuƙa. Ɗayan, wanda bai kai wancan shekaru ba, sai ya fito da wuƙar shi. Suka ce 'yan matan na iya tafiya, amma ni dole na tsaya. Na tsaya, amma sai na fara tunani, na fara gudu. Na zubar da littattafai da biron da ke hannuna. Suka same ni suka sare ni. Suka sare ni a ɓangaren ido na ɗaya. Yanzu da ido ɗaya kawai nake gani. Raunukan Francis sun yi muni matuƙa, sai da ta sake koyon tafiya, magana da amincewa da mutane. A watan Yuni aka ɗaure waɗanda suka aikata mata hakan. Abin da ya kasance nasara ba kawai ga Francis ba, har ma ga yaƙin da ake yi da auren wuri, kamar yadda Ancia Mulima, shugabar ƙungiyar Lemusika da ke bayar da tallafi ga 'yan mata da yara ƙanana irin su Francis a yayin jinya da ma taimakon shari'a, ta bayyana.
Foi uma das coisas que
Wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da suka samu a shekara ta 2023. Ina taya ƙungiyar Lemusika murna domin mun jajirce har sai da kotu ta amince da cewa wannan yarinyar na da hujjojin yin nasara.
A razão de ter ganhar a causa.
Malima ta ce talauci, al'adu da ƙarancin bin dokokin aure sun ƙara ta'azzara matsalolin auren wuri a Mozambique. Malima ta ƙara da cewa a wasu lokutan iyayen yaran da ƙungiyar Lamasika ta ceto daga auren wuri kan sake tilasta su komawa wani auren da mazan da suka girme su nesa, ko dai a matsayin biyan bashi ko don musaya da sadaki.
Que esta família até agora estamos a
Muna bibiyar lamarin da iyayen saboda su suke bayar da su. Hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta nuna cewa duk da gwamman shekarun da ta kwashe tana yaƙi da auren wuri da juna biyun wuri, ƙasar Mozambique na da sauran aiki a gabanta wajen magance matsalolin biyu.